To irin wannan tabarrukin da ake yi, ko da ragowar ruwan manzon Allah, ko da ragowar ruwan alwalarsa, ko ruwan da ya alwala a tara shi a raba mutane su sha, ko gashin kansa, ko a kawo ruwa ya rinka tsoma hannu, wannan keɓantacce ne ga manzon Allah, bai shafi kowa ba a duniya. Hujja akan bai shafi kowa ba, bayan annabi ya bar duniya Abubakar ya yi khalifanci, bayan Abubakar ya bar duniya Umar ya zo, bayan Umar ya bar duniya Usman ya zo, bayan Usman Ali ya zo. Shekara 30 suka yi suna mulki, suna jagorantar shugabannin musulmai, kuma suna cikin mutane guda 10. Manzo Allah ce Abubakarin fil janna, wa Umarun fil janna, wa Usman fil janna, wa Ali fil janna, Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Sa'id bin Zaid fil janna, Abu Ubaida fil janna. Sai dai zana mutum 10 duk suna ciki. Amma bayan annabi ya bar duniya ba ɗaya daga ciki, ko Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, da aka taɓa kawo masa kofi aka ce tsoma hannunka. Ba ɗaya. In kana da tarihin kawo mana. Fatu burhanakum in kuntum sadiqin. To yanzu kawai sai wani shehi ya zo ya sha ruwa ya kurkure bakinsa sai ba ka sha. Billahi allazi ba zan sha ba. Allah wallahi ba zan sha ba. Ko ya alwala ba ka sha. Ba sha na Abubakar ba, ba sha na Umar ba, dan saboda sahabbai sun yadda wannan matsayi ne Allah yake banci manzan Allah da shi, khususiyya ce. To tunda khususiyya ce, in wani ya ce ai masa, ba yana takara da manzan Allah ba kenan? Yana kishi da manzan Allah kenan? Kishi yake da takara da manzan Allah. Ma'ana wai an sha ruwan ragowar ruwan manzan Allah shi ma a sha nashi, an sha ruwan manzan Allah ya kaki shi ma ya yi kaki, kuma shikenan wai mutane su abin nan da nashi. Wannan ya kaga wannan ƙoƙarin takara ne da manzan Allah fa. Ba a yi wa Abubakar ba, ba a yi wa Umar ba, ba a yi wa Usman ba, ba a yi wa Ali ba. Wannan kuma na rantse da Allah ba wani mutum a duniya da zai zo bayan su yayi kafada da kafada da su wajen falala ballantana ya fi su. Manzo Allah ya ce da su alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Gashi nan cikin Bukhari, dakaltu ana Abubakar wa Umar, kharajtu ana Abubakar wa Umar. Amma duk da su ba wanda aka sha ruwan alwalarsa, ba wanda ya tofi aka zo aka wawushe majinarsa, babu. To sai wani ya ce da kai salihan bayi ba su da albarka? Sai in ce suna da albarka in har salihan ne. To tunda suna da albarka ba a neman albarkar su? Sai in ce da kai ana nema. Amma kai ni da kai inda muka sha bamban, kai sai ka ɗauka albarkar su ta gangan jikinsu, abinda suka taba a taba, inda suka zauna a tashi aje, inda suka taka ƙasar wajen a share, inda aka binne su a je a cinye ciyawar wajen, kai haka ɗauka. To wannan ita ce matsalar ka. Ni ko ba wannan na ɗauka a matsayin albarka ba. In har ya tabbata salihan bayi ne, ana yin tabarruki da zama tare da su, saboda duk abin da zai fito daga bakin su alkhairi ne. Manzon Allah kuma ya bayyana aljalisa salih da aljalisa su'a, misalin su kamar mai ka hamilil misk wa nafikhal kir, kamar mai ɗauke da turare ne, mai sai da turare ko mai ɗauke da turare da kuma mai busa a ziga zigi. In abokin zama a makera kenan, mai ziga zigi a makera, in abokin zama na gari ne, manzon Allah ya ce kamar mai ɗauke da turare ne, ko ka saya a wajensa ko ya baka kyauta ko kuma ka ji kanshi da dada. In abokin zama ba na gari ba ne ba, to ko dai ya kamar mai ziga zigi a makera ne, ko ya kona kai ya buɗe ka da kura, ko kuma ka ringa jin warin makera ta tare da shi. To kaga a nan gurin in mutum salihin bawa ne, zama tare da shi akwai albarka dan zai kare ka. Na biyu, at-tatalmuz baina yadayhi, koyan ilimi a wurinsa, ya ɗora maka qala Allahu qala Rasulullah, Allah ce manzon Allah ce, babu albarkar da tafi wannan, dan wannan zai tsamar da kai daga cikin wuta ya kai ka gidan aljanna, ya saka kai aiki nagari da Allah ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Aiki nagari kenan, zaka samu aiki nagari tattare da shi. Sannan abu na uku, at-tabarruk bi du'a'ihi, ka iya neman tabarruki da addu'arsa. A nan gurin taya ka zai addu'a kan wani abin da kake so na alkhairi, in salihin bawa ne ya halatta ka sa maka addu'a.
Idan yayi maka addu'a akwai saran Allah ya karɓa, kuma ya maka ba a gaban idanka ba, a inda baka nan. In salihin bawa ne, ya san wani lokaci ne aka fi saran ansa addu'a a cikinsa, ya san wani yanayi da hali ne in bawa ya addu'a a ciki aka fi karbawa, sai ya kintace waɗancan lokutan ya maka addu'a. To kaga nan gurin duk kayi tabarruki da shi. A nan gurin kaga tabarruki da zama da shi, tabarruki da almajirci a wurinsa, tabarruki da addu'arsa da sauransu. To amma tabarruki da rigarsa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sahabbai suka rinka tabarruki da rigar da taba jikin shi ma tabarruki ake da ita. Manzon Allah na zaune, wata baiwar Allah ta samu wata riga mai kyau ta aikowa manzon Allah. Da manzon Allah ya gani, sahabbai suka ce muna gani mun ga ya sha'awar rigar. Sai je gida sai ya sako ta. Sai wani sahabi ya ce manzon Allah yana son rigar nan. Sai kana so gama. Sai manzon Allah ya tashi ya je gida. Kafin ya aiko a kawo masa, sai sahabbai suka riƙa hantararsa. Yanzu an kawo wa manzon Allah abu, ka san yana so, kuma ka zo ka roke shi, kuma ka san shi in an roke shi baya ruwa. Yace wallahi ba wani abu nake so ba, dan idan ta taba jikinsa in sa ta taba jikina. Fata na in sa rigar da manzon Allah ya sa, kila ta zanto ita ce malik kafani na. Karshe sai ta zanto ita ce likafanin sa. Kaga nan tabarruki da rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kuma sai wani ya ba da rigar sai ce ai tabarruki da ita. Kun gane bambancin tsakanin ababen guda biyu? Shehuna da salihan bayi waɗanda suke nagari suna da albarka kuma ana tabarruki da su, amma tabarruki da ilimin su, tabarruki da addu'ar su, tabarruki da zama tare da su, saboda in kana zaune tare da su ba za ka ji batutuwan banza ba. Za su tunatar da kai Allah, su tunatar da kai rayuwar manzon Allah, su tunatar da kai rayuwar musulman farko. Matukar salihan bayi ne su, matuƙar shehinan gaske ne su. Kullum qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da Abubakar da Umar da Usmanu da Ali suka yi, babu ƙarya, babu zindan mutane, ba giba, ba yi da mutane. Zama da waɗannan kan albarka ce. Da haka mun tabbatar da cewa ana tabarruki da salihan bayi kenan, ko ba haka ba? Abinda muka ce ba za a yi tabarruki da su irin wanda ake da manzan Allah ba, dan shi manzan Allah din tilo ne shi kadai. Cikin mutane babu kaman shi, cikin dukkan halittu na Allah babu kaman sa sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ce zai takara da shi, to mu ko sai mun kalubalance shi, ba za mu ƙyale shi ba. Fihi masail, cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, ta farko, tafsiru ayatin najmi, fassara ayan nan da ke cikin suratul najmi, wato afara'aytum lata wal Uzza zuwa ƙarshe. As-saniya, mas'ala ta biyu, ma'arifatu suratil amri alladhi talabu, gane siffar abin da sahabbai suka nema. Me suka nema? Tabarruki. Sun gama mushrikai suna rataye makami jikin bishiya suna tabarruki, su ma sai suka nemi haka. As-salisa, mas'ala ta uku, kaunuhum lam yaf'alu, sun nemi abin amma ba su aikata ba. Ko sun aikata? Dan maza Allah ta musu burki. Ar-rabi'a, mas'ala ta huɗu da za mu fahimta cikin wannan babi, kaunuhum qasadu taqarruba ila Allah bi zalika li dhannihim annahu yuhibbuhum. A zuciyarsu su suna nufin neman kusanci da Allah kawai, illa iyaka wannan bishiyar tabarruki ake da ita, amma suna tsammanin Allah na san haka din. Kaga kenan ba wai lalle ba ne dukkan wanda ya fada cikin shirka ya zanto mummunan nufi gare shi, ba wai lalle ba ne dukkan wanda ya fada cikin bid'a ya zanto mummunan nufi gare shi. Mai yawa mutum yana da kyakkyawan nufi amma ya kuskure mu hanya ne. Kun gane ko? To kyakkyawan nufin nan nashi ba mai yadda aikin ya zama kyakkyawa sai aikin ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. As-sa'a al-khamisa, mas'ala ta biyar, annahum idza jahilu hadha fa ghayruhum aula bil jahli. In sahabbai kansu waɗansu daga cikinsu sun jahilci cewa tabarruki da bishiya bai halatta ba, sun jahilci hakan har sai da manzon Allah ya faɗakar da su. To wanda ba su ba kan ai shi fi cancantar ya jahilci haka. Dan kare yanzu ka faɗi wannan magana sai a ce yanzu duk malantar wani bai gane ba, kace duk malantarsa ya kai sahabi, gashi ga annabi dab da dab, amma yayi wani abin da sai da annabi ya taka masa birki, to ballantana kuma wani wanda ba shi ba, ai man babu aula. Mas'ala ta shida, anna lahum min alhasanati wal wa'd bil maghfira ma laysa li ghairihi. Sahabbai fa suna da wani abu na ayyuka na gari da alƙawalin ayi musu gafara irin abin da sauran mutane ba su da shi. Kar ka ga wancan kuskure nasu sai ka aibata musu saboda shi, dan ka san wani daga cikin yan shi'a na iya kalatar me wani kuskure da wani sahabi yayi sai ya munana wa wannan sahabin sanadiyar wannan kuskuren nashi. Yace to kaga wannan wato ainihin Allah ya musu alƙawalin gafara, ko ba haka ba?
As-sabi'a.